A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Gidan Magani 24. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun fatawa kai tsaye da zarar mun ɗora. A yau kuma Allah ya ba mu dama da iko don gabatar da wani sirri na Izawaka, wato Suratul Waqi'a, ko kuma in ce Izawaqatul Waqi'a. Wannan sirrin jalabi ne mai ƙarfin gaske na samun buɗin arziki mai yawa, kuma sirri ne wanda duk wanda ya riƙe shi insha Allahu zai gane me aka bayar. Zai sirri ne mai inganci insha Allahu. Yanda ake yin wannan rubutu shine ana samun allo da tawada, sai a rubuta iza waqa'atul waqi'a har zuwa ƙarshe ƙafa uku. Insha Allahu idan an rubuta sai a tafi bakin rafi, inda ruwa yake wucewa, sai a tona gefen rafin, sai a tona a tona, sai an tadda ruwa, sai mutum isa allon nan a cikin wannan waje, sai ya wanke shi, sai ya kafa bakinsa ya sha wannan rubutun da ya wanke a cikin wannan. To insha Allahu mutum in yi haka ya yi tsawon kwana uku, ɗaya ma idan an yi sirrin yana da ƙarfin gaske, yana da yi sosai. To amma in so samu ne mutum ya yi kamar kwana uku saboda sirrin ya ratsa shi. To insha Allahu ya haɗu da jalabi wanda babu irinsa. Insha Allahu jalabi ne mai ƙarfin gaske. A dai wannan zamanin za a daɗe ba a samu jalabi mai ƙarfi na buɗin arziki irin wannan ba insha Allahu. Bayan haka kuma zan ƙara ba da wani shi ma jalabin, amma shi wannan yana da ɗan wahala. Shi kuma Suratul Waqi'a ake karantawa ƙafa 41 har tsawon kwana 41. Misali idan aka fara yau za a yi ƙafa 41, gobe ma 41, jibi 41, gata har tsawon kwana 41, ba a ƙetare rana. To wannan ma jalabi ne na buɗin arziki sosai. Insha Allahu duk wanda ya aikata wannan to ya rabu da ƙaƙa na kayi, ya rabu da ƙunci in dai ɓangaren abun hannu ne insha Allahu. To amma ba a ƙetare rana. In Allah ba zai baka ikon in buƙatar ka ba za ta biya ba, za ka ga ka ƙetare rana, don ba a ƙetare rana. Idan aka fara to ba wani uzurin da zai hana mutum ya gama, dole sai an kammala har tsawon kwana 41. To da zarar mutum ya gama sai isa raka, insha Allah zai ga buɗi ta ko ta ina, gabas da yamma, kudu da arewa, alfarma annabi da alƙur'ani. Insha Allah wannan sirrin yana yi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba da ikon aikatawa. Kada ku manta, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne za ku dinga samun fatawan mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.